Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani shirin Rana Mudun Aiki wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da birnin Gombe. Shirin Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu a har a kowane lokaci, da kuma wato ainihin ƙalubale da yakan taso a lokuta-lokuta. To a yau za mu duba irin nasarar da aka samu ne a lokacin yaƙin cutar corona da kuma irin wato raɗaɗi na tattalin arziki da wato cutar ta corona ta haddasa ma ba ma Najeriya kaɗai ba, kusan a ce duniya kacokan baki ɗayanta. Za mu tattauna waɗannan batutuwa ne tare da baƙon namu a yau, wato Malam Sa'ad Usman Amin, masanin kimiyyar siyasa sannan kuma matallafi mai kuma sharhi a fuskar tattalin arziki, zamantakewa da siyasa a Najeriya. Malam Sa'ad Usman, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Barkanmu jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah. Sannan ni kuma da na shirya shirin na gabatar, sunana Muhammad Isiyaka Usman. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Yanzu za mu tsunduma cikin shirin kai tsaye tare da babban bakon namu a yau. Malam Sa'ad Usman, a baya lokacin kakar wannan cuta ta coronavirus, ka shigo wannan zaure na Rana Mudun Aiki inda muka tattauna ƙalubalenta. Sannan kuma a wancan lokaci, idan zan iya tunawa, ka kawo wasu batutuwa. Misali, yana daga cikin hasashenka da kai a wancan lokaci na cewa wato idan har lokaci ya ja daga kusan watanni 3 a baya kenan, wato lallai za a samu raɗaɗi a fuskar tattalin arziki da zamantakewa da kuma hatta wato batu na tsaro. Idan muka duba irin yadda al'amura suka tsaya cak a fuskokin kasuwanci da zirga-zirga, wato ba ma a cikin gida Najeriya ba, kusan a ce duniyar ce gabaki ɗaya ta tsaya wato cak. To sai gashi wato abin da kai hasashe a wancan lokaci kusan a ce shi ne ake gani a yau. To a game da haka ne zauren Rana Mudun Aiki ya ƙara gayyato ka don ka ƙara mana fashin baƙi dangane da wato ainihin halin da aka tsinci kai a ciki na raɗaɗin tattalin arziki da kuma hanyar da gwamnati ta Shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ta bi wato wajen ganin an samu wato sararawa dangane da halin da 'yan ƙasa suke ciki, domin abubuwa da yawa sun tashi. Muhimmanci a wannan fuska shine wato batun cimaka. Shin ya al'amarin gai yake ne, ya kake kallon abun, ya kuma kake ganin gwamnati ya kamata ta shigo wato ta wato ainihin tsamo al'umma daga cikin wannan hali da aka tsinci kai a ciki a yanzu sakamakon wato wannan annoba ta coronavirus?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato abun da yake ciki, ka san dama muna cikin wani hali tun kafin zuwa corona. Muna cikin batun tattalin arzikinmu da kuma batun rashin zaman lafiya. So sai ita corona kuma sai ta shigo. So abu ne dama ana cikin wahala, sai wata wahala ta zo ta ƙaro a kan wahalan da ake ciki. So abun da yake ciki, ya kamata gwamnati ta yi ɗamara, ta tashi haiƙan, ta tabbatar akan cewa ta samo kuɗaɗe wanda za a samu a sa a cikin tattalin arzikin. Domin mun taɓa yin hira a nan ina cewa ba karɓan bashi ba ne. Ko wace ƙasa a duniya za ka samu, yanzu America ita ta fi kowace ƙasa tattalin arziki, za ka samu ta fi kowa kuma bashi, Yawan karɓan bashi.
yawan karɓan bashi.
Amma kuma idan ka duba, ai ba wata ƙasa da za ta ja America ko ta wace ɓangare, ko da China ɗin da muke cewa, sai dai a yi taka sansan. So abun da yake ciki, idan an karɓi kuɗin, me ake yi da kuɗaɗen? Idan an karɓe su, a sa su inda aka ce a yi amfani da su. Akwai lokacin da idan ka karɓi bashi, kana da hujja ka karɓi bashi.
Kuma idan mutane suna da yadda ga gwamnati, idan ta ce za ta karɓi bashi, za ka samu ba za su tada hankalinsu ba, don sun san za a kawo kuɗaɗen nan, za a yi amfani da shi a tada tattalin arzikin, kuma a samu har a biya bashin, kuma a amfana gare shi abun da aka karɓan. So irin yanzu ya, dama ita Najeriya inda muke samun kuɗinmu, kuɗin shiga ta ɓangaren mai ne. So kuma kowa ya sani abun da ya faru lokacin ainihi da ake na COVID ɗin, kuɗin mai a duniya ta sauka. Akwai lokacin da ake sai da mai, nake ji ya koma har a dala 20 ganga ɗaya. Yawwa, ita ganga ɗaya. Yanzu ne tana dala 40 or so ake sayarwa ganga ɗaya. To kaga dole ne kuɗaɗen na shiga. Bayan haka kuma OPEC ta sake yankewa. Muna dama muna fitar da 2 million barrels ne, miliyan 2, Ganga miliyan 2 kowace rana.
Wato ganga miliyan 2.
Yanzu an yanke mana, nake ji muna fitar da, aka ce ko miliyan 1.400. To kaga duk wa'annan abubuwan da suka zo suka haɗu, dole ne za ka samu tattalin arzikinmu zai yi kasa. So wannan abun zai koma ga talakawa, za su ji shi a jika. So abun da yake ciki, ya kamata gwamnati ta samo ta wani ɓangare, ko da yadda na faɗan, idan sun samu bashin suka kawo wanda za su sa. Idan ka duba a budget ɗinmu, koyaushe za ka gani ana karɓan bashi shuka wanda deficit wanda za a samu, wanda za a ciki ta wannan budget. To problem ɗin, sai ka duba ina kuɗaɗen suke zuwa. Kaga inda problem yake, shi yasa duk da kuɗi ake arowa Iya cika gibin, sai ka samu kuɗaɗen a the end of the shekara ya zo ya ƙare, sai ka samu ba abun da ya canza, kaman yadda ka san an shuka dusa.
Duk da kuɗin da ake arowa wajen cike gibi.
So me yake da suna, domin duk abun da kake, abun da ake cewa kare ke cewa an ce ana buki a gidanku, Gani a ƙasa.
Ce gani a ƙasa.
So duk abun da ka gaya ma wanda yake kan hanya ko talaka, ka ce mai ga kuɗi kaza an ansa, ana samun kuɗi kaza, idan har shi bai samu ba, kuma yau ya je kasuwa, ya je sayan mudu shinkafa ko mudun dawa ko a ce masara ko wani abu wanda da yake sayansa a ce ko 200 ko 300, yanzu a ce masa 1,200, 1,300 ko 900 ko 800. To me za ka gaya masa? Ba abun da za ka gaya mai shi ya gane akan cewa duk lissafin da ake na batun economy, a'a, na batun me, wannan yan boko ne suka sani. Shi dai abun da ya sani, ya samo abun da abubuwan me yake da suna na duniya na ala ya cimaka da sauransu.
Samo cimakarsa.
Yauwa, da sauransu.
Da zai ci shi da iyalinsa.
Yauwa. Yauwa, to a sauwake. To kaga wa'annan abubuwan shine gwamnati ya kamata su sa ido. Kaga ta ɓangaren noma, abubuwa da yawa ake faɗa. Idan yanzu ka duba daga CBN ɗin, daga su NIRSAL, daga lot of abubuwa, ana nan ga program birjik, wanda idan baka sani ba, yanzu idan kai bako ne ka shigo Najeriya, aka gaya maka wa'annan abubuwan, za ka ɗauka ai to ai a Najeriya an ci ƙarfin yunwa, don da wa'annan program bai kamata a ce ana maganan cimaka ba ko batun abinci. So amma sai ka duba programs ɗin, ga sunan birjik, amma baya me ake da suna, ba a samun effect ko impact ɗin ba tasirin da suke yi.
Wato ba tasirinsu a ƙasa.
So ina problem ɗin yake? Su kuɗaɗen ana salwantar da su ne? A'a, ana faɗa ne kawai a takardu, ba a kai ga ainihin abun nan. So wannan abun ya kamata shi ma gwamnati ta duba. Kuma batun security, duk yadda ka faɗa, idan ka ce ma mutum ya yi noma, ko ka ba shi kuɗin noma, ko ka ba shi taki, ko ka ba shi mai, idan ba zai iya zuwa filin noman ba ya je ya noma, ai kaga ya zama aikin banza. So abun da yake ciki, security dole ne shi ma number one. Abun da Bature yake cewa interwoven, abu ne a haɗe, kamar cycle ne, a haɗe ne. Dole a samo security, then a samo kuɗi.
Wato da'ira ce da kowanne yake buƙata.
da'ira ce yawwa Kowanne da ake buƙata. So dole ne, yes, dole ne ita gwamnati ta jajirce, ta tashi ta tabbatar wa'annan abubuwa, domin idan har ba a yi shi ba, to wannan rashin zaman lafiya da kuma rashin aikin yi na yara, da kuma sai ka ji kasan kaman tension, in ji Bature yake cewa kullum polity din ɗarɗar da sauransu.
Kowane ɓangare buƙatunsa. Zaman ɗarɗar.
To wannan ba za a fita daga cikin wannan situation ba.
To amma Malam Sa'ad, da ka kawo waɗannan bayanai.
Wanda kuma haka suke. Abinda wato mutane za su sani shine shugaba Muhammadu Buhari nan a gwamnatinsa bayan shigowarsa ya ciyo basussuka, sannan kuma ka ɗauki batun tsaron nan, kusan duk wani abu da ya shafi tsaro ɗin nan aka kai kan teburinsa, wannan an ba da shaidar nan da nan yake rattaba hannu. Sannan kuma irin waɗannan shirye-shirye duk da zaka ji ana fitarwa wajen batun fidda talaka daga cikin ƙangi tun kafin annoba ma, ballantana kuma yanzu da aka shiga wani yanayi na annoba, za ka ga kuɗaɗe an fitar da manya-manyan kuɗaɗe, wasu an ciwo rance, wasu kuma kuɗaɗe ne da ma kusan za a ce ajiyayyu. Duk dai mataki in ka ɗauka a fuskar gudanarwa da kuma wato batun abu al'amuran da suka shafi kuɗi, za ga ana sakar kuɗin. To amma abin da kullum wato za a ce kamar ba a fahimta ba shine, shin dambu ne yayi yawa kasancewar Najeriya mun kwarari kusan mutum miliyan 200, ko kuma a'a akwai wata matsala ce a ƙasa, misali da shi shugaba Muhammadu Buhari mai yiwuwa bai san da ita ba, da yasa ake samun irin wannan al'amura? Domin in ka duba tun farko ai ya alƙawarta wa mutane canji a waɗannan fuskoki, wanda kuma ya kamata a ce a yanzu a ce ko da a ce akwai ƙorafi, to bai ci a ce kuma ana samun sa yadda yake ake ƙorafin a halin yanzu ba, duk da cewa akwai al'amura da yawa kuma shi ma ya gaji nauyi.
So abun da ke ciki, akwai maganan idan dambu ta yi yawa ba ta jin mai, domin abun da yake ciki, gwamnatocin da suka shuɗe da a ce suna yin abun da ya kamata, da yanzu ai mun wuce nan. Wa'annan batun rashin zaman lafiya da rashin aiki yi na matasa da sauransu, duk wa'annan abubuwa da a ce an yi tsari mai kyau tun lokacin da muka samu 'yancin kai da kuma gwamnatocin da suka bi baya suna bi kaman ana gini ne. Yanzu an fara foundation, wani ya zo ya sa nashi block a sama, wani ya sa a haka har a tafi sama.
Wato mataki
mataki mataki, ba a samun koma baya. To amma sai Allah na tuba, ba mu yi sa'a ba. Duk waɗanda suka mulke mu, gwamnatocin da suka shuɗe, idan ka duba tarihi, idan ka bincika, waɗanda suke da shekaru mai yawa su sun yi witnessing, sun gani, waɗanda ba su da shi, idan ka duba tarihi za ka duba duk gwamnatocin ba su yi abun da ya kamata ba, kuma ana hayayyafa, muna nan muna ta hayayyafa, so mutane sun zo sun yi yawa.
Wato ba tsari.
Ba tsari. So idan ka zo ka samu ko me aka kawo, sai ka ga abun bai mana, me ake cewa, bai isa ba. So abun da yake ciki, but nevertheless, ko a wace situation ka samo kanka, dole ka nemo mafita. So abun da yake ciki yanzu din, ba muna cewa kuɗaɗen da ake bayarwa din bai, me yake da suna, ana ba da kuɗin, amma kuɗin wani lokaci baya kaiwa inda ake so. Yanzu idan ka ba wa mutum, a ce an ba da ministry, an ba su kuɗi, ya kamata da a ce ni za a yadda akwai abubuwa da ake cewa M&E, monitoring and evaluation, wa'anda za su bi ana yi musu tsari kamar kowayen ko mutum idan za ka ba shi aiki, ko minista ne ko shugaba ne na parastatal ko me, akwai yadda za ka ajiye ka ce to idan har ba ka yi abu nan ba, akwai pointers da za a sa ko indicators, sorry, da za a sa. Idan har ba ka yi meeting of wannan abu ba, ko kai waye ne, za a cire ka a kawo wani.
To amma kuma a ban tafi numfashinka ba, amma a ƙasa kamar Najeriya da ake ganin akwai naƙasu a fuska a ɓangaren wato ainihin batu na ƙididdiga, kana ganin komin jajircewar mutum da ƙwarewarsa da kishinsa da sanya ga ya tabbatar da al'amuran nan a yadda suke, a yanayin ƙasar da ake ganin kamar tsarin ƙididdiga kusan babu shi, kana ganin za a ga tasirin wasu ayyuka ko kamar?
Ha, shi ma yana da amfani sosai, don ba yadda za ka yi kai tsari idan baka san yawan jama'a da kake da su ba, idan baka san yawan shekaru a ce na jama'anka, so tsofaffi da kuma a ce matasa da kuma abun nan, ka san kuma me ake da suna, yawan haihuwa da ake yi da kuma sauran abubuwa, don duk wa'annan abubuwan shi zai taimaka ga yin koda budget za a yi, dole ne sai an san da wannan. To amma idan har wannan ɗin babu, kamar yadda na faɗa yanzu, a kaddara mutum za ka ba wa minista aiki, za ka ba wa ministry kuɗi, sai kai tsari kamar shugaba, sai ka ce to kai kafin in baka ga abun da na zana maka, kuma zan bi ina dubawa one after the other. Idan har aka yi meeting up To sai na baka, ka ci kamar jarabawanka, za ka zauna. Idan baka yi ba kuma za a cire ka. Likewise, kuɗaɗen da aka bayar, akwai wa'anda za su bi suna dubawa duk yadda aka yi da kuɗi. Ana yi ai yanzu idan abu ba gwamnati ba, idan a ce NGO ne ko CSO irin ko ɗan kasuwa suna yi, ana yi kuma yana yi duk a ƙasashen waje ana yi.
Ko 'yan kasuwa ne za su
Gwamnatoci suna amfani da wannan abun kuma suna ganin amfaninsa. Amma me yasa mu a nan ba za mu ba? Idan ka ba mutum mulki kawai ka bashi, baka bashi wani ka'ida ba, baka bashi wani target ba, ba wani indicators, ba wani monitoring, ba komai, ka bashi ya tafi kara zube, to how do you expect wannan ya za ka yi kai din ka yi me yake cewa evaluation, ka ce ko ya ci jarabawan da ka bashi ko bai ci ba ko wani abu? Ai ba zai yi ba. So duk wanda ka bawa zai je ne kawai yayi abun kara zube, duk me yake da suna, ko yayi mai kyau ko yayi mara kyau, ya san ba za a cire shi ba.
Wato dole dai kai a matsayinka na shugaba sai ka sa ido.
Dole ka sa ido.
Saboda haka idan ka sa ido za ka iya irin ayyukan ya yi kuma an aiwatar da su ko ba a
Tantancewa. Yes. Idon idon abun da mutane ba su gane, idan ka ce mutum ya sa ido, sai a duba kamar shi din ne. Ai idon za ka sa wani ya sa ma ido. Yanzu typical example yadda na gaya maka, sai a yi kaman, I don't know, don mu muna da a lot of ministries, a lot of parts, kada yayi yawa, amma kai a office ɗinka za ka iya yi monitoring and evaluation. Ka samo aminanka, ka samo wa'anda suke karatu, wa'anda suke da amana, technocrats masu abun nan, ka bar maganan siyasa a gefe, sai ka ajiye su, ka ce to ga aikin da na baku, abun da nake so ku yi duka ministry, duka parastatals and what have you, ga abun da ake yi. Idan an fitar da kuɗi ku bi, ga mutanen da na ba da aiki ku bi. Ba wani batun a'a siyasa a ciki, ba batun addinanci, ba batun bangaranci, ba batun komai. Yadda aka yi, idan ka yi, su za su dawo su kawo ma report.
Wato dai ka rego 'yan boko masu kishin ƙasa, suka san abin da suka Saboda haka sai ka ce su sa maka kuma bincike.
Yawwa. Masu, yes. Suka san yes. Su sa maka ido. Yawa, su ma bincike.
Kuma a
Ya tabbatar wannan abubuwa, yawwa, yawwa.
mutanen nan Shin an miƙa ta ga
Shi ke yes, a miƙa ta ko ba a miƙa ta ba.
Mm.
Kaga wannan abu ba wani abu ba da sauwake za ka yi shi, kuma duk kowa zai sani. To idan shi wanda aka bawa aiki, idan ya san ana sa masa ido, akwai irin wannan mechanism, bature yake cewa irin wannan abu a kasa, ba yadda zai yi a ce ya kauce akan abun da ka zana mishi. Dole ne zai aikin nan yadda aka tsara shi. Amma idan babu fa, what do you expect? Kowaye ne shi, ko da yana da niyan yi, ka san shi dan adam dama in ba dai akwai doka da oda ba.
Kamar yadda shugaba Reagan ne yake cewa ka yarda da ɗan adam, amma kuma ka sa ido ka bincika.
To Ka bincika. So in ka bar shi haka, ko da a ce mutum ne mai amana, mutum ne mai son yin aiki da sauransu, idan ba wanda zai sa mai ido, idan ba wanda zai biya ga abin da yake da sauransu, a kwana a tashi sai ya kauce kan hanya. Balle ma dama Allah na tuba, su mutanen nan ba wai mutane ne da suka zo da niyya ai aiki ba. More often than not, wanda ka ga a political space ɗinmu ko kuma wajen siyasa, an zo ne don fari don kanshi, biyu iyalinsa da sauransu, a tara dukiya wanda ba za a yi amfani da shi ba. So sai ka ga duk kasa tana shan wahala akan mutane kalilan. Idan ka ji kuɗin da wani yake da shi, hankalinka ba zai ɗauka ba. Ga mutane kuma suna shan wahala. So simple abu, wa'annan abubuwan da na gaya ma, idan za a sa su a kasa, shi ɗin ne zai bi duk wannan wahalan da muke ciki. Da a ce tun da ana yin shi kuma aka yi straightening ɗinsa, an riƙe shi hannu biyu, da ba za mu shiga wannan problem da muke ciki ba. It's a very simple thing.
To amma kuma yanzu tunda ana cikin, wato misali muƙaddara gaba kura baya sayaki, ga batun annoban nan ta corona ta zo ta gurgunta tattalin arzikin ƙasar nan.
No. No. No.
Misali ta gurgunta ƙarfin kowace ƙasa ma, tunda muna ganin yadda manyan ƙasashen duniya suke cikin wahala.
No. Haka.
Ka ɗauki ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a Gabas ta Tsakiya irin su Saudi Arabia misali, ko kuma su ita kanta Amurka ɗin da ita kanta China ɗin, da al'amura ba su gara musu yadda ake buƙata. A tsari irin na tafiyar da al'umma a cikin irin wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki, wasu gwamnatoci da dama sukan yi kwaikwayo daga wasu gwamnatoci. A fuskar siyasa da tattalin arziki, kana ganin akwai wata hanya da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, akwai wani abu da ya kamata ta kwaikwaya daga ƙasashen duniya, wato da za a yi amfani da shi samu a ƙara samun wato sauƙin raɗaɗin talauci da kuma wato rashin tabbas na batun tattalin a fuskar tattalin arziki, wato ga talakan Najeriya da ya zaɓi wannan gwamnati ya kamata?
Haka ka san ita duniya dama Idan kuna cikinta za ku dinga samu duniya tana kaman canzawa. Yanzu Allah ya kawo mu duniya ta wannan annoban. Ko mutum yana so ko baya so, dole ya canza tunaninsa. Su kuma ita gwamnati dole ta canza tunaninta, ta canza kuma yadda take policies ɗinta.
Wato tsarin tafiyar da gudanarwa.
Tsari Yes. Kaga yanzu kaman ita corona ta kawo batun ICT. Kaga batun ICT da kuma dama duniyar muke digital world kuma information technology world. So dole mu ne mu ɗauki wannan abu mu mai da shi abu ne wanda za mu sama himma ƙwarai gare shi, domin idan mun sama himma abubuwa da yawa zai canzu, kuma su matasa za su samu ayyukan yi da sauransu. Yanzu idan ka duba makarantu na private, na wanda suke zaman kansu, Su suna karatu.
Masu zaman kansu na 'yan kasuwa.
Yanzu nan ‘ya'yan masu hannu da shuni suna yi a computers ɗinsu a gidajensu. Su kuma ‘ya'yan talaka, tunda na gwamnati ce, Karatun ya dace.
Karatun ya dace.
Don Allah don Annabi, idan mutum zai tambaye ka yau, yara ne shekarunsu ɗaya, su sun an haife su lokaci ɗaya, za su zo su yi duniyansu lokaci ɗaya. To ga wa'annan sun samu opportunity, sun samu me ake cewa Dama.
Dama.
Suna su ana a karantar da su a lokacin da wa'annan kuma suna hutu, kuma kana son su zo kasuwa ɗaya, su je su ci kasuwa ɗaya, me yake da suna, su yi harka ko wata harka na duniya ɗaya. Ina adalci a nan? Kaga ba adalci. So don haka yanzu ita gwamnati dole ta duba ta ce, ha, to idan haka ne dole mu ma mu sa hankali ga wannan, domin the major chunk of the population, that is yawan wa'anda suke yara da ya kamata suke makarantar Da ba su da daman sun fi wa'anda suke da daman yawa.
Da ba su da dama. Sun ninka su ba
So kaga, yes, kaga yanzu za a samu gibi. Mutane suna kallon shi kaman ba wani abu ba, amma a rayuwar ɗan adam idan kai skipping ko kuma abu ɗaya idan baka yi shi ba lokacin da ya kamata ka yi, ko individualistic ne, idan ka mai da shi in future dole za ka ga illa.
Haka yake.
Idan lokacin da abokananka suke zuwa makaranta baka je makaranta ba, su sun gama makaranta, kai sai daga baya ka je, dole ne za ka samo illan a duniya. So akwai lokacin da za a zo a samo gibi, wannan abun za a ga illanta ko nan da shekara 10 ko 15 ko shekara 20.
To amma yawanci idan kai maganar wato wannan tsari na zamani, misali na karantarwa da ya shafi wato harka ta wato ci gaban zamani na kwamfuta misali. Wato in ka ɗauki yawan adadin yara da muke da su a Najeriya a makarantu na gwamnati, yawanci idan an kawo wannan batu sai mutane su ga cewa idan har gwamnatin za ta kawo wani juyin juya hali a wannan fuskar, kusan za a iya cewa kamar gwamnatin ma ba ta da kuɗin wato aiwatar da irin waɗannan wato manya-manyan ayyuka. Shin ya batun yake?
To abun da yake ciki, ranka da abun da muka faɗan ne, da a ce muna yin shi tun da ai da ba za mu same shi da wahala yanzu ba, da sauƙi za a yi shi. Na biyu kuma, idan ka duba kuɗaɗen wani lokaci wanda ake fitarwa ake ta me yake da suna, idan ka duba, ba wai ina nufi Ministry of Education ko sub ministry sub abun nan da yake under Ministry of Education, ka duba, yes, kamar su TETFund, kamar su Universal Basic Education da sauran, ai ba ƙaramin kuɗaɗe suke samu ba, ba ƙaramin kuɗaɗe suke sa a cikin harkan education ba. So idan ma ka je ka duba me suke da kuɗaɗen, gine-gine suke yi. A ce ana gini, a ce ana kaza, ba a ce laifi ba ne gini, amma dole ne sai an haɗa biyu, da ginin da kuma ya za a yi na ɗaya su malaman ɗaya a karantar da su su samu ilimin da za su iya su ba wa su yaran. Na biyu kuma a yi batun maganan a tafi da zamani, batun abun da muke cewa na technology and what have you. Kuma akwai tsarin da za a yi, ba wai dole ba ne kamar yadda da na faɗa, idan gwamnati ta karɓi bashi yau, idan za a dinga cire kuɗin kaɗan kaɗan, yanzu za a yi amfani da abu, za a biya bashin nan da shekara ko 20 ko shekara 25. Idan an samo tsari mai kyau, za a iya samo irin wa'annan kuɗaɗe a sa. So su malaman za su samu, su yaran za su samu, kuma za a yi shi ba wanda zai sha wahala. Su talakawan ba za su sha wahala ba, gwamnati ba za ta sha wahala ba. Amma rashin tsari ne yadda za a yi abun, ba wai ba kuɗin ba. Idan ka duba abun da ake sawa, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Amma yes, na banka da.
To.
To ga Malam Sa'ad Usman Amin ya koro bayani, sannan kuma ga zauren zai tafi hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku, kuma da na shirya shirin nake gabatar da shi, sunana Muhammad Isaka Usman. A yau babban bakon namu a zauren, kamar yadda na ambata tun farko, shine Malam Sa'ad Usman, masanin kimiyyar siyasa da kuma batun tattalin arziki, sannan kuma masharhanci a waɗannan fuskoki guda biyu. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu tattauna batun wato abin da ake kira tsari da kuma irin tallafi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya kamata ta bayar don wajen ganin an samu tsari a fuskokin tattalin arziki, ilimi da zamantakewa. Kasance tare da mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, Farin Wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a Farin Wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar Farin Wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga tafiya hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Mun alƙawarta muku cewa idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu tattauna batun nan mai matuƙar muhimmanci, wato batun tsari da kuma wato juyin juya hali da aka samu sakamakon coronavirus, tare da wato ainihin bakon namu a yau, wato Sa'ad Usman Amin, wato masharhanci a fuskokin siyasa, tattalin arziki da zamantakewa. A Malam Sa'ad, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ka kawo batu mai matuƙar muhimmanci, wato shine batun tsari. Tsari ba ma kawai a fuskokin ilimi ba da sauransu, hatta a fuskoki irin na gudanarwa. A baya can tsari ya kawo ake amfani da keke, aka taho mota, aka taho jirgin ƙasa, aka taho jiragen sama. Kusan gab da cutar coronavirus ɗin ta ɓulla ta mamaye duniya ta dakatar da komai, kusan duk idan ka duba ka cokan duk wani abu da ya shafi sufuri da sadarwa a duniya, in ka cire sadarwa, kusan komai a jiragen sama ne saboda ci gaban da aka samu. Wanda kuma duk tsari ya kawo haka ɗin. To yanzu aka ce dole ƙanƙan naki. Wato kutsowar wato wannan annoba ta coronavirus sai ta canza wato ainihin alƙiblar yadda ake gudanar da al'amura wato a duniya baki ɗaya. Ka ɗauki batun ciniki, siyasa, zamantakewa, ilimi da ilmantarwa da kowane irin tsari, sai aka koma kacokan aka dogara da wannan fasaha ta zamani, wato ta ina ganin ka kana ganina, kana inda nake ina inda nake. Wanda kusan yanzu ƙalubalen da gwamnatin Najeriya take fuskanta da kuma gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi shine wato 'ya'yan masu hannu da shuni ko kuma 'ya'yan waɗanda suke da dama har a yanzu karatunsu bai dakata ba, inda 'ya'yan talakawa wanda ba su da ƙarfin yin haka, wanda kuma gwamnati ita ke ɗauke da nauyinsu, ya zama da kusan karatunsu ya tsaya wato kacokan kusa. Kuma haka tsarin yake hatta ita gwamnatin, domin in ba wai a gwamnatin tarayya inda ake da wato gwamnatin sama ba, a gwamnatocin tsakiya ba na jin akwai irin wannan cigaba a gwamnatin jihohi ko ma gwamnatocin ƙananan hukumomi. So ya kake ganin wannan batu na tsari? Ya kake ganin ya kamata a shawo kan wannan ƙalubale? Sannan kuma wace hanya ya kamata a bi wajen tabbatar da wannan tsari wato ganin ya zama wato gama gari a tsakanin al'umma?
To, abun da yake ciki shine ya kamata gwamnati ta fara dubawa. Akwai wa'ansu abubuwa idan ya shafi jama'a, Dole a haɗu waje ɗaya. Idan ma za a ce ita gwamnatin tarayya da na jiha da kuma na local government, ƙaramar ƙananan hukumomi, idan ma za a kawo abu, akwai abun da ake cewa counterpart, ko su kawo kuɗaɗe ko kaɗan kaɗan sai a haɗa kamar yadda ake yi kamar na Universal Basic Education ɗin Haƙaƙawa, yes.
Ƙananan hukumomi kenan. Wato ai kakkawa.
Wa'annan za su kawo kaman 50, wa'annan su kawo 50, that is rabi wa gwamnatin tarayya ta yauwa, gwamnati ta kawo rabi.
Wato misalin kana nufin gwamnatin tarayya ta kawo rabi, gwamnatocin jihohi su kawo rabi.
Abun da ake yi kamar na Universal Basic Education haka ake yi yanzu. So za a iya kawo irin wa'annan abubuwan yadda za a yi, domin ita gwamnatin tarayya ba ta da ba za ka ce ga wannan waje na gwamnatin tarayya ba. Gwamnatocin state ɗin da kuma na local government su ne suka koma suka zama gwamnatin tarayya. So abun da yake ciki, duk inda mutum yake a Najeriya dai, gwamnatin tarayya tana da hakki ko kuma mutum yana da hakki ga gwamnatin tarayya. So abun da yake ciki, idan kuma ba mu samo uniform, that is cin gaba, wani tsari na gama gari ba.
Wani tsari na gama gari.
So idan me ake je suna, za mu zo irin situation da ake cewa idan gemun dan uwanka ya kama da wuta ka sama naka ruwan nan, irin situation inda za mu zo mu shiga kenan, domin duk abun da ya faru a wani ɓangare dole ne zai shafi ɗayan ɓangare.
Wato za a iya tsinta kai a gaba kura baya siyaki.
Yes. Yawwa, yawwa. To don haka idan za a duba irin wannan abubuwan, ya kamata a duba shi gaba ɗaya. So kuma ita wannan hakkin gwamnatin tarayya ne, ita ne za ta yi kamar championing, ita ne za ta ɗauki wannan.
Wato ita ce za ta yi ƙumaji ta yunƙuri.
Yes, za ta kuba, yes, ta sa a cikin cewa a yi wannan abun domin kowa a tashi lokaci ɗaya. So that is one thing. Kuma secondly, batun sanin a ce kididdiga ake cewa ko na mu na Najeriya gaba ɗaya yana da amfani sosai, domin kuma ba wai abu mai wuya ba ne. Idan yanzu tunda mun faɗa ICT nan, batun technology da aka zo, abubuwan zamanin nan, za a yi shi ba kaman da ba, za a iya yin shi da sauƙi. Akwai yadda za a yi shi ba sai an bi kaman form na da an cikita wani abu ba. Idan an samu wanda suka san abu, akwai yadda za a tsara shi a kowace local government har zuwa jiha har zuwa abun nan, za a yi shi lokaci ɗaya. Idan an yi shi kuma dole ne a san yadda za a yi a yi sustaining, that is a ajiye shi. Kowace gwamnati wanda ta zo za ta iya amfani da shi. Duk ɗa da aka haifa ko ya da aka haifa, lokacin da aka haife sai a sa shi a cikin data. Kaga ba dole ba ne sai an sake zuwa ana yin shekara goma goma da sauransu. Sai a haɗa abubuwan lokaci ɗaya. Mu yi amfani da wannan abun zamanin nan, batun digital world ɗin. Idan mun yi amfani da shi, kaga ba kullum ba ne za mu zauna mu ce sai bayan shekara 10.
To amma kuma ya kake ganin idan ka ɗauko wannan fasaha ta zamani wacce take da matuƙar muhimmanci, wanda kusan duniya yanzu kacokan kusan a ce an tafi an doshe ta ne, kuma a kanta ake ganin kusan duniya ma za ta yi dogaro a kai.
No. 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 Haka.
To mu ya kake haɗa, ya za ka haɗa wannan ci gaba da ake ganin ya kamata a ce an same shi a wannan fuska da kuma ƙalubale da Najeriya take fuskanta a batun wato makamashi, batun wutar lantarki ɗin nan da kuma wajen raba ta da abun nan, tunda za ka ga akwai wuraren da har yanzu maganar wutan nan fa, wato kusan in ma kana labarin wutar lantarki, in dai ba batun janareto ba, su ba su ma san me ake ciki ba.
Wutan lantarki.
Akwai wannan batu musamman a nan arewa.
Eh to haka ka san ba za duk abin da za ka yi yanzu a duniya dole kai batun wutan lantarki. To amma Allah na tuba, tunda an kasa har yau ba a samu wutan ya tsaya sak ba, ba za mu ce mu koma mu muna baya ba, duniya tana gaba sai ranar da muka samu wuta ba. Kamar batun yanzu jarabawa da ake rubutawa kamar na JAMB ɗin nan. A lokacin da aka kawo shi aka ce za a yi amfani a kwamfuta, mutane suka ce ya za a yi, domin a ƙauyuka ba su da wuta ma, balle batun kwamfuta yara ba su sani ba. Amma da aka tsaya an yi ɗin, gashi ana yi yanzu. So abun da ke ciki, wutan yana da amfani, wannan there is no doubt, amma ba mu san, Allah na tuba, yaushe za mu samu wutan, yaushe wutan za ta tsaya kuma har ta je ko ina, kaga babu. To don haka in yadda muka samu kanmu ɗin, a haka ɗin za a yi amfani.
Wato tunda amfani, in na fahimce ka kana nufin Tun da wato wannan fasaha ta zamani ta riga ta bullo ne a matsayin ƙalubale, to tunkararta zai sa mai yiwuwa ita kanta batun wutar lantarki ma ta haɓaka.
Ai yes. Ta ɓullo. Yawa ita Yawa, ta haɓaka. Don haka yawa don haka dole mu ne mu san yadda za a yi.
Tunda ta zama dole kan wannan
Kamar yanzu zaɓe da ake yi, ba ana amfani da card reader nan ba? To kaga da wutan lantarki yake amfani, amma za a caja batirin ai mai. To irin waɗannan abubuwan. Amma da hakan kuma batun wutan lantarkin nan abu ne, Allah na tuba, mutane kamar an yi magana an gaji. Tun da muka dawo demokradiyya, abun da ake gaya mana za a kawo mana wutan lantarki, yau shekara 20, muna neman shekara 21 shekara mai zuwa. So ina ka ga wutan? Idan ka ji kuɗin da aka kashe, so hankalin mutum ma ba zai iya tashiwa ba, I mean, ba zai iya ɗaukawa ba. Kuma bayan haka ba wanda aka kama har yau. Duk kuɗaɗen an cinye, an tafi, ya salwanta, ya tafi. So har ma idan ka san, Allah tuba, idan kana ma mutum ƙarya, a kwana a tashi, a kwana a tashi, zai zama mai kamar mai ba yadda zai sai. So har ka zo ka fara kaman, to me ke faruwa ne? Wutar lantarkin nan iskoki ne suka hana? Me yake faruwa ne? So amma but nevertheless ba za mu fasa ba. Duk inda ka samu kanka dole ka samu. Kamar yadda na gaya ma, duniya ne ana kan tafiya. Yanzu duniya yadda yake tafiya, Allah to masana suna cewa yadda guduwan duniya yadda yake guduwa, Allah, kaman speed of the light.
Wato kaman gudun haske.
Yes, kaman gudun haske ne. So kai kana nan sai ka ce to duniya ta tafi, kana duniyan ba wata duniya muke ba. So ba za ka bi su ba, ba zai yi ba. Dole ko da rarrafe ka bi su. So that is situation inda muka samu kanmu. Shi yasa abun wa'anda suke da kishi kuma wa'anda suka san abun da yake faruwa a duniya, abun yana ba su haushi.
To amma idan ka duba duk waɗannan ƙalubale da kuma irin waɗannan al'amura da suke ba wa mutanen da suka zama jajirtattu ne masu kishin ƙasa da al'umma haushi, shin ya da za ka ta'allaka wannan da kuma aniya ta siyasa wanda ku 'yan boko kira ta political will?
Yes. To political will ɗin, ranka daɗe, shine babu. Shi yasa ai idan an zo kamar lokacin neman zaɓe, za ka ji mutum ya zo ya gaya muku magana masu daɗi, sai ku ɗauka idan an yi ɗin za a zo ya zo. Idan an samu, shikenan, aje gefe. Allah tuba, an san ba za ka iya yin komai ba sai ba shekara 4 a sake dawowa. Ko kana so ko baka so, dole wani a ciki zai hau. Ko ka yi zaɓen ko baka yi ba, wani zai hau. So da sai a sake dawowa kuma a koma gidan jiya. So that is the problem. Political will in babu, ba political will. Domin idan akwai political will in da ai yanzu nan da mun wuce nan. Wutan lantarki, idan ka duba small small countries, ƙananan ƙasashe a Africa, idan ka je za ka samu sun wuce nan. Batun wuta ba issue ba ne. Amma mu a nan gashi nan har yau. Na gaya maka, kowayen ka same shi a duniya, Allah na tuba, ko watakila masu mulki idan ka same su ka tambaye su me ke faruwa, za su rasa abin da za su gaya ma. Kuma sai ka rasa mu daban ne a duniya. Mu yan adam ne kaman kowace ƙasa. Za ka je kowace ƙasa ka ketta wuta, ko yaushe za ka ga wutar na tsaye tsak, ko dare ko rana, ko ana ruwa ko ana yafi. A nan Najeriya, the moment aka fara iska ko kaga aka yi abun nan, to baka da wuta watakila sai bayan kwana 3 ko sati ɗaya. To har yaushe a hakan nan za a yi tafiyan a hakan har mu je daidai da wa'ansu ƙasashe? Ai ba zai yi ba.
To amma Malam Sa'ad, da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari lokacin da ta shigo ta alkawarta wa 'yan Najeriya tabbas batun wato ainihin wutar lantarki nan da wasu abubuwa da suka zama muhimmai, misali irin su tsaro da sauransu. An ga yadda farko kamun ludayin gwamnan gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta har aka taho. A fuskar wutar lantarki na san an samu dungu, domin ministan da ya gaji wanda ya riƙe a wa'adi na farko na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, da ya zo a batu na wutar lantarkin nan a yankin arewa maso gabas, wato kusan cewa yi fili kawai ya taras, bai wato kusan a ce ko ɗan ba ba a ɗiga ba a batun aikin wutar lantarki ɗin. To daga nan ne ake ganin kamar aka zage dantse, aka ci ɗamara, za kuma a ci gaba da wato aikin wannan batun wutan nan daga nan zuwa ƙarshen wa'adin shugaba Muhammadu Buhari na biyu da kuma ma ɗori idan har ta kama. Shin wani kira za ka yi ga gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari a fuskar wutar lantarki ɗin nan, domin a baya an samu tsaiko, ba a kuma farga cewa akwai wannan tsaiko ba sai da aka wato ainihin samu canji a ma'aikatar batun makamashi ɗin, batun wutar lantarki da makamashi ɗin nan, tukunna ministan ya fito ya ƙara, sannan kuma ya ce ga irin taswirar da zai bi wajen tabbatar da Wannan.
wajen
To wani kira za ka yi wajen ganin an kauce ma irin wannan, wato kusa a ce kuskure da aka samu a baya ko kuma rashin mai da hankali?
Na'am, wato abun da yake ciki, ranka daɗe, mun kai jama'a a Najeriya an ce mun kai miliyan 200 ko fiye da haka. Abun mamaki ne a zauna a ce mutum ɗaya, rai ɗaya ko rai biyu ko uku su hana mutane abun da za su yi amfani da shi, abun da zai taimaka wa ƙasa gaba ɗaya, kuma mutane suna zaune suna kallon su. Wannan abun ai abun mamaki ce. A wa'ansu ƙasashe ba yadda za a yi wannan abun ya faru. Dole ne idan kana kawo sabotage, bature ke cewa, kana kawo batun wannan Mambila da kake cewa, idan ka duba a tarihi an fara ta nake ji tun 1976 or so.
Na shekara 40 da
Yes. So amma har yanzu ba a yi shi ba. So idan kuma ka duba abun da ka faɗan shi yake faruwa. So amma ita gwamnati idan tana da political will, abun da ka faɗan, idan har wannan domin aikin idan ka yi shi, Allah na tuba, shi kaɗai ya ishe ka kai alfahari da shi bayan idan ka gama mulkinka, domin za a yi generating wuta aina cewa 3000 plus megawatt, kuma ka bar ayyukan da za a samu, matasa da za su samu da abubuwa da yawa da za a yi a wajajen. Ai ya kai mutum ya buga zuciyansa ko kuma ya buga kirjinsa sai ya ce na yi muku lokaci na an yi abu kaza. So wa'annan da legacies da bai kamata a yi wasa da shi ba. Idan za ka hau mulki ka yi shekara 8 ka yi irin wa'annan abubuwa ko guda biyar, irin wa'anda abin da ya kamaci wannan, ai ka gama. Ko shi ya kana da abin da za, amma idan an zo an gama mulkin ba kai wannan ba, me za ka gaya ma mutane? Ba abin da za ka zo ka gaya ma mutane, domin ba za ka zo ka ce mana wani mutum tilo ya hana ku yin wannan abun ba. Ba zai yi ba. To ni abun da nake roƙonsu, don Allah abun da suka ce ɗin su cika amana, su tabbatar an yi wannan abun, domin possibilities har a gama a nan shekara 3 is very slim, amma a cimma ko da 70 ko 80% wanda gwamnatin da za ta zo kuma ta zo ta karasa. Domin wannan abun da ake yi ba ana yi ma Arewa kaɗai ba ne, mutane ne ba su gane ba, ana yi ma duk Najeriya ne. Nigeria is an entity, so long as we remain as an entity, muna kira mu kasa ɗaya. Yanzu wutan da muke sha, da ake sha a ƙasa a kudu, ba daga Minna ba ne, daga Neja, daga ina? So ai duk namu ne. So duk inda aka yi abu, bai kamata wai don kai na kudu ko kana arewa ko kana mai ka taka shi ba. Ana yi ma duk kasa ce wanda dukkanmu za mu amfana da mu ɗin da wa'anda za su zo bayan mu gaba ɗaya. So don haka gwamnati ta dage ta bar tarihi, ta bar legacy wanda koyaushe ne za a ce ga a lokacin wane ne, a lokacin su wane ne aka yi kaza, za a sa Allah sa barka.
Haka. To da ka kawo batun tarihi, shi ya kai mu ga batun wato a baya an yi sakaci ƙwarai.
No. No. No.
Misali idan muka ɗauki waɗannan fuskoki da ɗan Najeriya yake buƙatar ya sarara, ka ɗauki batun hanyoyi, batun wutar lantarki, batun ruwan sha, batun kiwon lafiya da sauransu.
No. No. No.
Shin 'yan ƙasa a cikin irin wannan tafiya, wace irin gudunmuwa ya kamata su yunƙura su ba wa gwamnati ta wajen nusar da ita gwamnatin cewa ga halin da muke ciki, ga kuma yadda muke so gwamnatin ita ma ta yunƙura? Domin wani lokaci wato ƙwaryar sama ce da ta ƙasa.
Haka.
Wani lokaci idan ɗan ƙasa ya zauna ya shiru, ya zauna turus, bai fito ya bayyana wa gwamnati ta hanyar laluma ko kuma hikima ga abin da nake, ga halin da nake ciki, ga kuma yadda nake so a cece ni ba.
Ah. Haka.
Shin ta yaya ita gwamnati za ta san misali halin da Ake ciki?
ake ciki? Na.
To idan kai maganganu akan gwamnati, ƙwarai gwamnati to lokaci za ga akwai inda ta gyara, akwai kuma inda take da rauni. To ta nan kuma ɗaya ɓangaren sai ga 'yan Najeriya kamar ba su cika wato kusan yunƙuri ko kuma kumajin su fito su bayyana irin wato larura da suka tsinci kansu a ciki ba, kuma da kuma yadda suke so gwamnati ta warware musu ba.
Na. Na so. Haka. Haka.
Tare da cewa kuwa wasu su zaka samu suna jam'iyyu na siyasar ƙasar nan daban-daban, kuma lokacin zaɓe ya zo aka yi kira za ga duk 'yan ƙasa sun fito.
Na. Haka. Haka. To abun da ke ciki, su jama'a suna da hanyoyi daban-daban yadda za su yi ma gwamnati, I mean su yi reaching ma gwamnati. Na ɗaya, akwai kungiyoyi masu zaman kansu wanda ake cewa CSOs, NGOs da sauransu. So ta wannan ɓangaren dole ne su social, me ake cewa, CSOs ɗin su tashi su gaya ma gwamnati gaskiya.
Su cire siyasa, su cire son kai a ciki, a dinga gaya ma gwamnati gaskiya. Na biyu, jama'a za su iya tuntuɓo wa'anda suka zaɓa daga, me ake cewa, karamar hukuma zuwa ta jiya zuwa ta abun nan. Abun da kullum muke gaya ma mutane, idan kun zaɓi mutum ya tafi, ba wai kun gama da shi ba, lokacin aka fara aiki. Mutane suna zato mun je mun dunkula, mun, me ake cewa, mun sa mun yi voting, mun koma gidajen mu, shi kuma ya tafi.
Wato shi ma sai an bi diddigi.
Sai an bi diddigi, an tafi, shi kenan, ba za a sake haɗuwa ba. Haka ake ba. Yanzu idan ka je ka zaɓi mutum, ka ba shi aiki ne. Wanda ka ba wa aiki ba za ka bi ka dinga dubawa me yayi ba.
Ka sa ido.
Dole ka sa ido. So dole ka same shi ka gaya masa ga abun da ke faruwa. Idan har jama'a suna samu wa'anda suka zaɓa ana tattauna da su, ana gaya musu wa'annan abubuwan, shine za a ɗauka a kai ga sama. To tun kuma kafin zaɓen mutane su san wa'anda za su zaɓa. Kullum mun faɗa wannan, ana faɗa, ana maimaitawa. Mutum ba zai ba da abun da bai da shi ba. Bature yana cewa "You can't give what you don't have." Idan mutumin nan ba zai iya yin wannan abun ba, idan ba mutumin kirki ba ne, idan ba adili ba ne, ko ka zaɓe shi ba abun da zai je ya yi.
To amma baka ganin sai an ilmantar da ɗaukacin al'umma wajen sanin nagari na da jabu?
To ai Eh, to ranka da haka din yana da kyau, amma ai abun da ke ciki, idan ka duba waɗanda suke zaɓen a cikin jama'a, a cikin al'umma suke fitawa, kuma jama'an nan sun san su tun da aka haife su har suka kai inda suka kai. Don haka dole ne, ba wai sai lallai sai an zauna an ilmantar da kai wani abun nan daban ba ne. Dole ka riga ka san mutumin nan da zai zo ya ce ya yi primary ko ya Akwai karatun ta natsu.
Akwai karatun ta natsu.
Bayan haka kuma irin wa'annan program da muke yi ɗin nan a yawaita su, a yi shi da yawa, domin su wa'anda suke ƙauyuka da sauran suke jin rediyo sauran su za su ji ga yadda ya kamata mu riƙe wannan. Domin akwai tunanin talakawan Najeriya ko kuma talakawa suke su suna gani gwamnati tana zaman ta daban, su kuma suna zaman su daban, kamar ba alaƙa tsakanin su da gwamnati. Ba su san talakan ba ne gwamnati. Gwamnati a turanci abin da ake nufi, ni gwamnati ne, kai gwamnati ne, wanda yake waje gwamnati ne, shine gwamnati. Ba wai wani ba ne mutum ba wanda zaka nuna min ka ce ga wannan shine gwamnati. Dukkanmu ne gwamnati. So abin da yake ciki is that a gaya musu gwamnatin nan ku ne gwamnati. Wannan mutane sun je ne, idan ka san abin da bature ke cewa servants ne, kamar bayi ne. Amma kaga the reverse is the case. Su suna gani su ne yawa, yes, so su ne bayin ku, ku kuka zaɓe su, sun je ne su yi rendering service, sun je ne su yi ma aiki.
Suka zama
So ya kamata a gaya ma mutum yanzu talaka idan ya san da haka, ya a sai ni ina da stake, ni zan iya ma, ka gani, mataimaki, I mean, wanda na zaɓa, ko member ko kansila ko da waye ko da senator ko da gwamna ko shugaban kasa, zan iya gaya masa ga abin da so zai a lokacin zai samu, me ake cewa, power da abun nan da zai iya ya ce to har na same su, ba mu da hanya nan, ba mu da ruwa, ba mu da borehole, ba mu da kaza. So wannan abu is very important.
Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi na babban bakon namu a yau, wato Malam Sa'ad Usman Amin, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu da kuma injiniyoyinmu da suka tallafa wajen ganin shirin ya kammala. Shirin da ni Muhammad Isiyaka Usman na shirya shi, a madadin wato wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, ake muku sallama sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu. Bisalam.